Assalamu alaikum Arewa, assalamu alaikum Nigeria, assalamu alaikum Africa in the world. Ni sunana Umar Timothy Yarima, UT Shorts, aka Dosman. Barkanmu da haka, barkanmu da faɗowa ko in ce shigowa wannan shirin mai suna Halal Match. Halal Match shiri ne wanda zai rinka zuwa muku duk ƙarshen mako ko in ce ranar Friday a YouTube channel ɗinmu mai suna Best of Hausa Movies, Facebook page ɗinmu ma haka, TikTok, Instagram. Halal Match shiri ne wanda yake haɗa dacece da dacecciya, an haɗu da an dace. In kana son haɗuwa da perfect partner ka, ka zo Halal Match. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da bakonninmu na yau, ko kuma in ce match finders na yau. Okay. But before then, ku musu fatan nasara, Allah ya sa su dace. Let's go. Sannu malama.
Yawa, sannu.
Ina fatan baki takuru da cap ɗin ba, in kika ga dama za ki iya cirewa. Ki takuru ba? Kina son ki cire ko kina son ki bari?
Eh, to gara in bari.
Gara ki bari. To sannu malama, ya sunanki?
Fatima.
To malama Fatima, muna miki barka da shigowa cikin shirin Halal Match. Da fatan kin san me kawo ki cikin shirin.
Insha Allah.
So kina da bege kuma kin yadda insha Allah da a samu a dace. Halal Match za su samo miki abin da kike nema.
Insha Allah.
To masha Allah. To amma in aka samu aka san haka, muna son ki rungumi kaddara, ki san Allah ne yake zaɓa mutum abin da ya dace da shi.
Haka ne, dole kowane mummuni kuma ya yi tawakkali da wannan.
Tabbas, tabbas, na ji daɗin wannan maganan. Muna miki fatan alheri, Allah sa kuma a samu mafi dacewa.
Amin ya rabbi.
Sannu malama.
Yawa, sannu.
Malama.
Fatima.
Sannu malama Fatima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan malamin?
Sunana Muhammad Ibn Muhammad.
To malama, muna maka barka da shigowa cikin shirin Halal Match. Da fatan ka san me kawo ka cikin shirin.
Na san me ya kawo ni.
Kuma ka yarda ka amince kana da begen cewa Halal Match za su baka kuma za su haɗa ka da abin da ka zo nema dace.
Insha Allah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
To amma ka samu haka san haka, muna roƙon ka da ka yi haƙuri kuma ka rungumi kaddara. Dan Allah ne yake zaɓa mutum abin da ya fi dacewa da shi.
Haka ne.
Muna maka fatan sa'a, Allah ya sa a dace.
Amin, amin.
Sannu Malam Muhammad.
Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko zan iya sanin sunan malam?
Fatima.
Fatima waye?
Abdullah.
Daga wani gari?
Maiduguri, Borno State.
Ok, kina wani anguwa?
Fojiyar.
Ok, ni sunana Muhammad, amma an fi sani na da EFCC.
Sannu Mama. Daga wani gari kake?
Na Maiduguri.
Unguwa?
Ina State Locus.
Masha Allah.
Ina ɗan wasu questions ne.
Ina jin ka.
Daman na zo neman aure ne.
Okay.
Ok, yanzu me yake faranta miki rai?
Batun din.
Ya?
Akan me?
Like kamar yanzu in kina soyayya, me yake faranta miki rai?
Abin da yake faranta min rai.
Eh.
In samu wanda yake so na, kuma ya yi understanding ɗina. In ina cikin sadness, ya san emotions ɗina da sauransu.
Ok, to me yake ɓata miki rai?
Eh to, a sometimes ka san a zaman rayuwa tsakanin saurayi da budurwa akwai saɓani. So, at least ina son shi ya fi ni hangen nesa, kuma a duk lokacin da ko ni na ɓata masa rai, ya ƙoƙari ya ina irin ya yi calming kanshi, Ya abu nan da kuma ya fahimce ni.
Eh, miki cool down.
Dai ina son namijin da za mu fahimci juna yanda za mu yi rayuwar mu ba tangarɗa.
Ok, to ni dai kin ga fiska na, ni kuma ban ga fiskan ki ba. Masha Allah.
Thank you.
Kina da ɗan kyau.
Na gode.
Ok, kina wani school?
College of Nursing.
Ok, kina ND nawa?
N2.
ND 2?
N2.
Ok, kina ND 2? Ok, yanzu mara lafiya Za ki iya ban magani?
Sosai.
Ok. So, ke, like, wani kalan namiji kika fi so?
Ina son namiji wanda yake so na tsakani da Allah, kuma bana son namiji mai kuɗi. Mai dai rufin asiri.
To an samu matsala, ni mai kuɗi ne.
Abin da ya sa bana son namiji mai kuɗi.
Eh.
Sometimes suna feeling kansu big. Ni na fito daga cikin matsakaicin family, so baran hangi nisa ba, kuma bana son hangi abin da ya fi ƙarfi na. Saboda in samu partner da at least ko wuya ko daɗi dai ya san me ake ciki. Sometimes masu kuɗi ba sa respecting in mutum.
A'a, ba kowa ba ne.
Haka ne, ba kowa ba ne, amma a cikin 100% da kyar za a samu 30% masu respect.
Ok. Kya ganin ki haka ne?
Haka ne.
Ok, to kina da wasu questions?
Ya.
Ina jin.
Tare da su wa kake zaune?
Tare da iyayena.
Kuma in kai aure kana so ka zauna tare da su?
Eh.
Me yasa?
Saboda ina son su, that's why.
Kana son su.
Eh.
Amma kana ganin hakan ba zai zama maka distraction a rayuwarka ba?
A mamanmu ba ta da problem.
Bayan mahaifiya baka da sisters?
Ina da su, amma but sun yi aure, biyu ne suka rage.
Wayannan biyu in baka tunanin ko za su zama maka wani, za su kawo maka ƙalubale a cikin rayuwarka?
Ɗayan za ta yi aure, ɗayan kuma za ta je karatu.
To shikenan.
In ta dawo kuma already ita ma za mu mata aure.
As far as tunda kana ganin su ba za su kawo maka tangarɗa ba, amma ni a ganina za su kawo min tangarɗa. Saboda sometimes ita uwa sirka, wato mahaifiyan miji, sometimes in kuna zaune dole akwai wani abun da in kai mata za ta ji wani iri a ranta. So ni kuma bana son in ya zamo min headache, in samu problem. Kuma ni bana son in zauna da surukata gida ɗaya.
Mai sauƙi ne, to a cikin gida ɗayan akwai ɓangare-ɓangare, sai in kai ki ɓangare ɗaya.
Akwai ɓangare-ɓangare, bana so dai ya zamana muna kusa ne.
To ni gaskiya ina so in zanna da mamata.
To ya za mu yi?
To kike ce ba kya son mai kuɗi, ni mai kuɗi ne. Na miki?
Ka yi min in, amma na mai kuɗin bana son mai kuɗin. Saboda na faɗa maka reasons ɗina. Ban san ka ba, amma ban zauna da kai ba. Muna hope ne za mu zauna tare. So gradually, gradually maybe in yi understanding ɗinka kafin Allah ya ƙaddara cewa za mu yi aure. In na san cewa kai ɗin kana da wannan qualities ɗin da nake so, then fine. Amma kuma in babu, gaskiya ba zan iya ba.
Za a rabu kenan. To in kuma son ki ya kama ni na kasa rabuwa da ke fa, kika sani a wani hali?
Bana fatan in saka wani hali, kuma in san so nan ne ma ya kama ka. Ka san sometimes aka ce ka zaɓi abun da kake ganin ba zai kawo maka abun nan tangarɗa a rayuwarka ba. So idan maybe kai kana da kuɗi, wannan kuma qualities ɗin da nake nema a wajen namiji in baka da shi, sai dai kawai zan taya ka da addu'a Allah ya baka wacce ta fi ni.
Ok. Au kawai kina school ne, ba kya ɗan wani business?
Ina school dai kawai. Dan da yake ina gaban parents ɗina.
Ok. Iyakacin questions wanda kike da shi? Kawai shine abin da ake tambaye?
Iyakaci.
Kuma aure ta zo kina nema yi match a halal match. Kawai shine questions naki?
Suna questions na.
In kyau dai, maybe in na aure ki sai ki ci continue karatun ki na addini.
So misali idan ban taɓa attending Islamiyya ba fa?
A kowa ma bai iya ba ya koya.
Bai iya ba ya koya.
Eh.
Amma shin kana so ka auri macen da bata taɓa attending Islamiyya ba, bata san ya zaman aure yake ba, kuma a haka kake tunanin ta haifa maka yara su zo su zamana ba su da uwa ta gari wanda ta tafi Islamiyya? Kaga wannan rayuwar nakan da kake so ka yi in, ina ga ba zai maka daɗi ba.
To ba kya sallah kenan ai, har in baki taɓa zuwa Islamiyya ba.
Ina sallah.
Ba kya sallah kenan.
Ina sallah, ni dai ban taɓa attending Islamiyya ba.
To ta yaya kike koyon karatu?
Fatiha shi wannan ko a waya za ka je. A gida za a koya maka. At least tun daga shekara 7 aka ce ana son yaro ya fara sallah, in baya so ma a dake shi. So wannan stage ɗin da yaro ya kai, a wani lokacin ne maybe parents ɗinka su koya maka. In ka koya at least ko izu ɗaya ne kake da shi, alhamdulillah, in dai har ka riƙe. Amma dai ban taɓa attending Islamiyya ba, ban san mene fiqh ba, ban san menene tauhid ba, ban san menene azkar ba, duk ban san su ba.
To a ina kike ji ake ga?
Fiqhu, tauhid, azkar ina ji friends suna faɗa, amma dai ban san menene wa'annan takardu littattafan yake tattare da shi ba.
Ok, amma kuma ba kya jin kunya da baki Islamiyya ba?
Ina jin kunya da ban yi Islamiyya ba saboda na taso an san da ni.
To kuma kin gani, ba wai ko da ce ke yarinyar masu kuɗi ne ko ma kuɗin ku nawa.
Point of correction, na fito daga cikin poor family, amma na sun fi son abin da nake so. Ka gane?
Eh.
Sun fi son abin da nake so, shi yasa ba su bar ni na yi attending Islamiyya ba.
Ok, wait, ku wani yare ne?
Ni Fulani ne by tribe.
Ok, daman yawanci Fulani ba su damu da addini ba.
Ka gani ko? So kana tunanin zaka iya zama da mutum da bata damu da addininta ba?
A'a, gaskiya ba na so, don ni na fi son a rayuwa na in shiga aljanna.
Ka fi so ka shiga aljanna.
Eh.
Amma na shin idan kana ganin wannan macen da kake so ka aura bata taba attending Islamiyya ba, bata damu da addini ba, shin zaka iya ceto ta daga wannan halin da take?
A kin gani, a dama ina da ban zuwa ko ina, ina zama a gida. Akwai wani Islamiyya a unguwarmu, ina zuwa ina koyarwa. Because saboda duk abin da ka koyar mu wani, ko abu mai kyau ko abu mara kyau, idan ka mutu yana bin ka. In abu mara kyau ne, in ka shiryu, to in ka mutu bare bi ka ba. Amma kuma in abu mai kyau ne, yanzu ko Fatiha na koya miki, kin gani, in na mutu ko ban mutu ba, in kika yi Allah zai dinga ban ladan nan.
Kana da wani ladan.
To kin gani yanzu alhamdulillah, duk da ma ban soke Kur'ani ba, amma kuma bai wuce sauran irin biyu zuwa uku ba ban gama ba, sai na dan Zan iya koya miki.
Kenan dai zaka ce min misali kamar daga Nasi zuwa sama, kamar su izu 30, 40 haka, kana da su a kanka?
Eh, ya Wani abu ma. A'a, gaskiya wani biyu in na dan bana muraja.
To me yasa?
Eh to, kin san ina ɗan neman kuɗi ne, duk da ma addini yana da kyau, amma kuma kullum ina karatun Kur'ani.
Kullum kana karatun Kur'ani. A iya abin nan ɗinka, kamar izu nawa ne zaka iya kawo a kai?
Eh to, zan gaya miki. Yanzu haka in ina zanne, in zan yi su 1 hour, zan yi miki ko izu 10.
Za ka yin izu 10, masha Allah. Bayan wannan mace mai addini da kake so ka aura in, babu wani qualities ɗin da kuma kake so game da ya mace?
Gaskiya ni na fi son yanzu, na fi son mai addini, na fi son kyakkyawa wadda take da kyau, tana da hankali, an yaba halinta, kuma na fi son wanda suna da kuɗi.
Me yasa kake son kyakkyawan mace?
Dan su haifa min yara masu kyau kyau, maman ma mai kyau ne, duk 'yan gidanmu suna da kyau.
Baka tunanin wata rana kyau zai iya gushewa? Kar ka manta akwai tsufa, akwai jinya. Akwai wani da zai sa mace irin skin ɗinta ko kuma fiskanta, wannan kyau zai iya gushewa?
Ko da already Allah ma ya kiyaye. Kawai da ni na gaskiya na fi son mace mai kyau.
Shine, amma baka tunanin wannan kyau in wata ran zai iya tafiya kenan? In wannan ba ta da wannan kyau in, wata rana zaka iya gujanta, ko kuma zaka ga wacce ta fi ta kyau ka ce zaka aure ta.
No, ba ya haka ba. Ni da already a zanna na mata huɗu zan aura.
Mata huɗu.
Eh, kin gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don kyauta, ana auren ta don kuɗinta, ana auren ta don addininta. To kin ga shine ni ma kin ga ni sunna ne.
Sunna kabi, amma kuma shine wannan question ɗin da zai sake tambayan ka. Baka tunanin wata ran idan kyau ɗinta ya gushe zaka iya auren wata wacce ta fi ta kyau, ko kuma in ka ƙara ganin wacce ta fi ta kyau ɗin, kana ganin ba za ka aure ta ba?
A'a, no, in na gan dama already na aure ki, in yanzu ke na fara aura, to ki sa ranki zan kara miki mata uku. Kuma maybe ko ta fi ki.
Me dalilin auren mata uku da kake so kai?
Cika sunan.
Cika sunnan ma'aiki, kana tunanin ba za ka Ka yi fifiko a kansu ba?
Insha Allah.
Kana tunanin ba za su zama maka distraction a rayuwanka ba?
No. Insha Allah.
Kace kana son auren mace mai kuɗi. To ni yar talaka ne. Ya za a yi kenan?
Eh to, za ki iya ban account number ki ko wani dan kuɗin sa miki, sai ki fara kasuwanci before, kafin aure ki, ki dan making.
Kana so ka bani kuɗi in fara business? Kana tunanin wata ran ba za ka iya yi mun gori akan kai ka bani kuɗi na fara business ba?
Kowa ya za ki tambaya a duniya, ni bana haka.
Kar ka manta ɗan adam ne.
Insha Allah.
Ka tabbata?
Insha Allah.
To shikenan, bayan wannan wani kuma abu ne kake so tare da ya mace?
Ya zamto ta fita family ne da tuje masu wani ne irin da peace peoples haka, wanda ko a unguwarsu ana yabon su haka.
So kace kana so ka bani abu ne in yi business, kuma kace kana son mata huɗu. Shin kana ganin wannan zai kawo maka happiest life inda kana so?
Insha Allah.
Akalla kamar yanzu in kai aure, kamar yara nawa kake so ka haifa?
Yara 20.
20?
Eh, kowa biyar biyar.
Kowa biyar biyar. To yanzu misali idan ka aure ni, kaddara ta bana haihuwa, sauran matan kan da suka zo suna haihuwa, ba ka tunanin zai zamo min ƙalubale ni a rayuwata?
Eh, sai in kara ɗaya ɗaya kawai. Sai
Za ka kara ɗaya ɗaya, nawa kenan? Shida shida.
Eh.
Kenan ni kuma fa?
Ba rabonki.
Ba rabona. Kana tunanin wannan ba zai zama min painful a rayuwa ba? Har wanda zai sa in tsani kaina?
Sanatanki kuma haka Allah ya halicce ki ai.
Haka Allah ya halicce ni, amma ka san akwai sometimes in kana tare da kamar a ce kishiyoyi, ka san mu mata ne. Akwai hanyoyin da za mu yi mu kuntata wannan ya macen, kuma mu yi yanda za mu yi mu fitar da ita a gidan miji.
Ba matsala, kawai sai in sake ki je gidanku.
Ka sake ni in tafi gidanmu. Daman kenan can ba son.
Ba wai ba na son ki ba ne, abin da ya bata miki ranki ne ba na so. Amma kuma
Abin da zai ɓata min rai ba za ka neme shi ba. Kana ji? Sannan kuma ba za ka yi by all means ka bari su ɓata min rai ba. Kuma inda adalci, at least a wannan yaran nakan da za ka haifa. Kana ji? Dole ya zamana ko yaro ɗaya ne a bani in rena. So that wannan zai yi replacing min rashin haihuwa da bana yi. Shin ba kai tunanin wannan ba?
No, na yi tunanin wannan, amma kin san me? Yanzu maybe in na baki, wata za ta iya jin haushi because saboda ke baki haihuwa, amma kuma akwai yaran marayu, saboda ni ina so riƙe maraya a rayuwa na, ko 100 ne ke so zan iya baki.
Akwai yaran marayu. Amma na shin wa'annan marayun da za ka riƙe, baka tunanin wani wannan marayan da ka riƙe in ya tashi ya ci galaba a kanka?
Me a Duniya ne, maza Allah ma ba an mara ba.
Ya yi me a ciki? Baka An masa haka, amma na kuma ai zai zamanto kamar abu ne ma rayuwanka, kamar mene zan ce da Hausance, kamar zai zama maka hatsari. Baka tunanin wannan?
Ba komai, duk abin da aka ma a duniya baya wucewa, akwai sakayya lahira. Ni na yarda da kaddara.
Ka yarda da kaddara. To bayan wannan ba abin da kake so tare da ya mace?
Eh to, yanzu in na baki kuɗin, za ki iya business ɗin ko kuma za ki?
Zan iya yin business ɗin, amma abu ɗaya nake gudu.
Eh.
Gori.
Ni na gaya miki, ni baran miki ba.
Ina gudun gori to the extent hatta mahaifina ya sani ba na son gori. Shi yasa ba na ma kai inda kaina inda za a min gori, kuma ba na hangen nesa, ba na hangen abin da ya fi ƙarfi na.
Alright, babu komai, insha Allah barin miki ba. Amma kuma kina da saurayi?
Ka san ya mace idan ka ce ba ta da saurayi, wannan mata maka ƙarya ne totally gaba ɗaya.
A to.
Sai dai at least a cikin wannan samarin da suke neman ta, dole akwai wanda ta yi prioritizing na shi, ta fi son shi.
Ok, yanzu akwai wanda ke fi so kenan?
Ba zan ce maka akwai wanda na fi so ba, kuma ba zan ce maka akwai wanda ba na so ba, saboda har yanzu ban samu namijin da yake da wannan qualities ɗin da nake nema ba.
Ok, yanzu to in yanzu muka fara dating da ke, sai ni ma a cikin irin qualities naki irin 100%, sai bana da 1%.
A cikin 100% baka da 1%, wannan zan haƙura da wannan 1% ɗin. Amma na kasan sometimes a cikin rayuwa, in ana rayuwa dole akwai fahimta. Akwai irin Ku fahimci juna. Kuma ni bana son namijin da muna faɗa, ina faɗa, yana faɗa, gara har in shi ya fi ni hankali da tunani da hangen nesa.
To ai already ni na san na girme ki farin girma. Kin ga ko yanzu muna dating da ke, in wani abu ya zo ya ɗan shiga tsakanin da ke, wani ɗan problem, ko kin kira ni ko kina mun sawa, kawai zan sa wayan a mute in ta ji. Idan kika gama sai in ce miki thanks, sai anjima.
Ok. Dan to wani bad habit ne baka so wanda ya mace take da shi?
Ba na son rashin kunya.
Rashin kunya, wato kana son respect.
Eh, kuma ba na son like kamar yarinya ta dinga tambayan kuɗi, like wani abu ne. Kin ga ko kana da kuɗi, to ko ita yarinyan prison ne, in yarinya tana tambayan ka kuɗi, kin ga already ba za ka ɗauke ta da muhimmanci ba.
Haka ne, amma na sai dai in kai in ma baka bata. Ka san mu mata akwai certain abubuwa da ba sai mun tambayi saurayi ba, shine zai ba mu. Idan ya zama na baka ba ya mace wannan abin da take so in, sai ya zama na dole sai ta tambaye ka. Ya kake ganin abin?
Eh to, like kamar yanzu irin a one month ne, har in je baki taɓa tambaya na like kuɗi ba. To in muka ɗan muna ɗan soyayya da ke, to wata ran zan miki surprise. Na san mata suna son abu masu daɗi daɗi haka. Zan dinga baki wani ɗan katin ki, ɗan datan ki, duk wannan ba zai rasa ba. Amma kuma ki sa ranki ba kullum zan baki ba, because saboda ke ba mata na ba ne.
Na sani. Kana ji? To wannan kuɗi da za ka bata, ko kuma sometimes ka san wani lokacin mata haka kawai for no reason za mu ji muna son abu, kuma idan ya zama na ba mu da wani option, balle ina irin macen da za a ce ba ta business, ba ta komai, idan ya zama na ba ta da wani option na sai dai ta tambayi saurayi fa?
Eh to, shi ne abin da na gaya miki, duk abin da kike so in dai bai fi ƙarfi na ba, insha Allah, ko in dai yana garin nan ko baya nan gari ko yana wani gari, sai ki tura min line ko kuma ki gaya mun.
A taƙaice dai, to yanzu ka ce kana son mace mai ilimi, wato ilimin islamiyya, mai tarbiyya, wanda za ta yi respecting ɗinka, ta fito daga family da ba su da hayaniya.
Eh.
To ni kuma kaga kai ka fito daga family da ka fito iyayenka suna da shi, kai ma kana da shi, kuma ka ce kana so ka zauna da matanka da iyayenka. So ni kuma bana so.
Okay, alright. Ba matsala. Tun da dai in dai ba za ki so iyayena ba, to ba amfanin ki so.
Ba wai bana son iyayenka ba ne, ina son iyayenka. Amma na sometimes ka san akwai tangarɗa a cikin rayuwa. Maybe mahaifiyarka wata ran ko za ka yi fifita mahaifiyarka saboda ita ta haife ka, ita ta san zafinka. Amma na ka san a zaman aure dole akwai wasu abubuwan da in kai min mahaifiyarka wani lokacin kawai za ta kau da kai ne, za ta ji ba daɗi. Za ta ga kamar na mallake mata ɗanta ne. Misali yanzu kamar in na ce ina son abu kaza, abu kaza, ka yi ƙoƙari ka bani abubuwan da nake so, amma kuma mahaifiyanka ita kuma abu nan kamar tana jin wani iri a ranta.
Eh, haka ne. To in dai ba za ki bari ki zanna da iyayena ba, alright, babu komai.
To shikenan, ni dai a taƙaice dai gaskiya ba zan iya zama da mijin da zai zauna tare da iyayensa ba.
Ok, amma dai na miki.
Eh, ka yi min.
Eh dai kenan. Na gode.
Ni ma na gode, ma'assalam.
Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Gaskiya longest conversation da na ga kenan. Me kuka discussing haka ne? Ina fatan dai an samu an daidaita.
Eh to.
To ma abin da ya ba shi ma kai magana.
Yarinyan tana da kyau, ta yi, amma sai dai abin da nake son ba ta da guda ɗaya.
Ni kuma gaskiya wannan kuɗi ne dai gaskiya ina jin kamar zai zamo mini kamar ƙalubale ne. Duk da kowace ya mace tana so ta tafi gidan hutu, gidan jin daɗi, at least sai ina so namijin da zai ina irin ya ko wurin ci ko wuya dai yana tare da ni.
To ka dai ji Alan Gold.
Eh, na ji. To.
So ba wannan ba, is it a match? Like an dace?
Eh to, ta ɗan yi, amma Ba ya match ba.
To.
Gaskiya akwai qualities ɗin da yake da shi, ni kuma bana son ɗa namiji yake nake so a tattare da ɗa namiji.
To, kamar wani qualities ɗin? Ina fatan dai za a iya canji. Za ki iya canja shi.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na, saboda wannan qualities ɗin da yake da shi, ya ce yana buƙatan, yana son mata huɗu ne. Kaga kuma mu mata muna da kishi.
Tabbas.
So wannan mata huɗu, maybe idan muka yi aure, wala Allah ya sa in cire masa wannan ra'ayi na auren mata huɗu. Sai kuma da ya ce yana son yara 20.
To.
Wannan gaskiya ya mace ya mata ɗaya dai ba za ta iya haifan yara 20 ba. Kuma ni har ga Allah ba na son yara da yawa.
To, no, ki ji abin da na gaya ba, na ce miki mata huɗu, yara 20.
Mata yara 20.
Biyar biyar.
Kana gani ba za su kawo masa ciwon kai ba ne?
Ina, mu ma gidan mun kai haka.
To Allah ya sa.
To, yanzu dai a taƙaice dai zan iya cewa an match, kawai ana son a ɗan gyara wasu abubuwa ne, especially in aka yi auren, maybe ke ba da yake kina da kishi, ke ba za ki so a miki ƙarin kishiya ba, har ma a ce su uku. Gashi kuma ke ba kya son yara da yawa, shi kuma yana so. Yanzu yara a yi a gyara wannan abun.
Maybe a hankali, gradually za mu iya fahimtar juna. Maybe in karkatar da shi daga wannan ko kuma ya karkatar da ni daga wannan.
Eh, kai na ji daɗin wannan maganan. So I think I should congratulate you guys. Ina cewa ku murna. You guys are matched. Alhamdulillah.
Mu gode wa.
To, a duka duka dai nan ne shirin Halal Match ya zo muku ƙarshe na wannan makon, sai kuma next week in Allah ya kai mu ranar Friday. Kar ku manta ku comments, ku liking, ku sharing. Ni ne naku Umar Timothy Yarima. Wassalam.